'Yar shugaba, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ban son shirme, ita ma ba ƙanwarka bace, shine baka bar mata ba? Aiko Basma ta samu goyon baya, sai ta kuma narkewa. Cike da shagwaɓa ta ce, "Umma, ni nashi zan sha, ki ce masa ya bani." Umma ta so ta yi dariya, amma sai ta dake ta ce, "Aryan, ba ta naka, ka yi haƙuri ka sha nata." Shi ma cikin yanayi na shagwaɓa ya ce, "Umma, nawa nake so na sha." Umma ganin za su sa mata hauka, sai ta shige ɗaki ta ba su guri, domin ta san da gangan Aryan ya yi haka. Zuciyarta ne ya fara mata zargin wani abu. Dija ta dinga dariya a ɓoye. Haka Yaya Aryan ya shanye furen har da lashe kofi. Basma na gefe sai kumbure-kumbure take yi. Dija ta miƙe ta shige bayi. Yaya Aryan ya miƙe ya matsa kusa da ita. Ya ɗauki furanta ya ce a hankali, yanda Umma ba za ta ji ba, "Ga naki ki sha, kar ƙuda ya shanye miki, domin ni ma ban ƙoshi ba, in ba za ki sha ba sai na shanye." Hawaye cike da narkakkun idonta ta ɗago, sai suka haɗa ido. Ai gaba ɗaya sai ta saukar masa da kasala. Sun ɗauki tsawon minti 5 suna kallon juna. Ita tana masa kallon tuhuma, me yasa baka yafe min ba? Shi kuma yana mata kallon da sauranki ban haƙura ba. Shi ne ya katse kallon ya lumshe idonsa. Kanan ya buɗe ya sakar mata wani shu'umin murmushi. Da sauri ta sunkuyar da kai, domin tabbas duk gangar jikinta ya amsa. Bai kuma ce mata komai ba. Ya aje kwaf ɗin a gabanta. Ya sanya takalmi ya ce da ƙarfi, "Umma, na fita, sai na dawo." A cikin ɗaki ta amsa masa, "A dawo lafiya." Yana fita Basma ita ma ta sanya takalmi ta bi bayansa. Shi dai ya ji a jikinsa Basma za ta biyo shi. Sai ya ɗaura fuska ya ci gaba da tafiya. Sai da ya ɗan yi nisa da gida, kanan ya juyo, fuska ɗaure. Ya ce, "Lafiya kike bi na?" Cike da damuwa ta ce, "Baka ga saƙona ba ne?" Ya yi guntun murmushi ya ce, "In na gani, me zan miki?" Maraice fuska ta yi, tamkar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Aryan, na baka haƙuri, amma ka yi burus, kamar ma na ƙara zuga ka ne." Ya kuma ɗaura fuska ya ce, "Da yake kin raina min hankali ba, za ki wani rubuta min a takarda. To ki sani bai min ba. Kaya kuma suna nan na ajiye. Duk lokacin da kika ga dama za ki zo ki ɗauka." Cikin rashin jin daɗin abin da ya ce mata, ta ce cikin tsiwa, "Dan ma na baka haƙuri? Wallahi banda ka ci darajar su Umma ba abin da zai sa na baka haƙuri. Tunda wancan ba da haƙurin bai maka ba. Yanzu na ce Yaya Aryan ka yi haƙuri, komai ya wuce." Dariya ya kwashe da shi ya ce a ransa, "Wannan yarinyar ba ta da kunya, zan yi maganinta." A fili kuma ya ce, "A haka za ki bani haƙuri kina min masifa? Malama, ban da lokacinki yanzu, sai an jima." Ya juya zai tafi, da sauri ta sha gabansa. Ta ce cikin maraice fuska, "Yaya Aryan, kai ne kake hassala ni, to na ji zan baka haƙuri. Yaya Aryan, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Sai ta yi shiru. Murmushi ya yi ya ce, "To na ji na haƙura, amma kaɗan, ki wuce gida sai an jima." Bai jira me za ta ce ba ya wuce da sauri. Ita kuma murmushi ta yi ta ce a fili, "Ai ko zan maganin ka." Bayan sallar magariba, Yaya Ahmad ya dawo. Kai tsaye ya shigo gidan, ya same su duka a tsakar gidan. Ya kuma gaishe da Umma. Ya kalli Basma ya ce, "Kin shirya mu wuce ko?" Ta ce, "Na shirya." Umma ta ce, "Ka tsaya ka ci tuwo mana, ita ma yanzu ta gama ci." Da sauri ya dubi Basma ya ce, "Da gaske kin ci?" Dariya ta yi ta ce, "Eh mana na ci." Ya ce, "Tabɗi, ai ko yau za a yi ruwa da ƙanƙara. Ke da ba kya ƙaunar tuwo?" Dariya duk suka yi ta ce, "Ai yau dai na ci na Umma mai daɗi ma kuwa." Yaya Ahmad ya miƙe ya ce, "Umma, wallahi a ƙoshe nake, sai dai wani lokacin in na zo." Umma ta ce, "Ba komai, Allah ya kai mu." Basma ma miƙewa ta yi ta ɗauki jakanta. Suka yi wa Umma sai da safe. Dija ta yi masu rakiya har mota. Basma ta ciro waya Android mai kyau ta ba wa Dija ta ce, "Ki riƙe a hannunki, zan dinga kiran ku da shi, ina jin lafiyanku." Ta amsa ta yi godiya sosai. Yaya Ahmad ne ya kalli Dija ya ce, "Hajiya, ba magana ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Akwai, ai ɗazu mun gaisa." Ya ce, "Haka ne, amma gaisuwa ba ta yawa." "Eh haka ne, to ina wuni Yaya Ahmad?" Ya ce, Ba zan amsa ba, tunda sai da na roƙa." Ɗago kai ta yi suka haɗa ido, sai ya kanne mata ido ɗaya. Da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa tana murmushi ta ce, "A yi haƙuri Yaya Ahmad, ba zan sake ba." Dariya ya yi ya ce, "Kar ki damu. Masu suna Dija ba sa laifi dama, amma a wurina." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. A yanzu dai ta fara gane ina Yaya Ahmad ya dosa.
Domin duk haɗuwansu sai ya tsokane ta. Nan suka yi sallama, ya ciro kuɗi bandar ɗin 1000 ya miƙa mata. "Ga wannan ki sha sweet." Sai ta ƙi karɓa, sai da Basma ta sa baki kanan ta amsa ta yi godiya, sannan suka wuce. Yaya Aryan sai bayan sallan isha'i ya dawo. Bai samu Basma ba, sai hakan bai masa daɗi ba, domin yana son faɗan su don yana masa daɗi. Bayan ya gama komai ya shiga ɗaki da nufin kwanciya, sai ya ga ɗakin sa a gyare. Murmushi yayi domin ya san wacce ta gyara masa. Sauya kayan jikinsa yayi ya sanya na barci, ya kwanta akan katifarsa. Yayi ɗaiɗai akan fulo ya ɗaura kansa. Bai fi minti 10 ba ya ji vibrating ƙarƙashin filo. Da sauri ya miƙe cike da tsoro, yana tunanin menene haka. Sam tunaninsa bai kawo masa waya ba ne ba, saboda shi bai da ita. Da sauri ya finciko filon ya ga ko menene. Waya ce Android babba mai kyau a shimfiɗe ya gani. Mamaki ya cika shi. Ta ce, "Wannan yarinyar ko mayya ce sai haka? Kullum sai ta bar ni da mamaki. Na san ba kowa ba ne ba sai Basma." Wayan ne ya ga yana haske, da alama kira ne ya shigo. Da sauri ya matsa kusa ya ɗauka, ganin Basma a zanen kan wayan ne ya sa shi murmushi ya ce, "Mayyar ƙanwata." Ɗagawa yayi ya kara a kunne, bai ce komai ba. Ita ma bata ce komai ba har tsayin minti 3. Ganin ba zai yi magana ba yasa ta ce, "Yaya Aryan." Tsigan jikinsa ya ji ya tashi, irin yadda ta kira sunansa ta ja ƙarshe. A kasalance yayi murmushi wanda sai da ta ji sautinsa. Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Dama zan ce maka ne kayan ɗakinka sun yi datti. Zanin gadonka yana buƙatar wanki da labule. Ka yi ƙoƙari ka bayar a wanke maka ko kai ka wanke, domin tsafta cikon addini ne. Dan ɗazun da ƙyar nake shaƙar numfashi saboda yanda kayan ke tashi ya kuma haɗa da ƙamshin turare." Tsananin fushi Yaya Aryan yayi, cike da ɓacin rai ya ce, "Wai ke ni sa'anki ne? Wallahi inda kina kusa sai na miki marin da yafi na ran nan, mara kunya kawai." Kashewa ta yi da dariya ta ce, "Haba yayana Aryani, daga gyara kayanka ai ba zai zama sauke mu raba ba. Allah dan ni ban iya wanki ba ne da na wanke maka. Shi yasa na ce bari na gaya maka a wanke." Murmushin takaici yayi ya ce, "Ko kin wanke sai na sake wankewa." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Kuma wannan wayar ta miye zaki ajiye min a ɗaki?" Ta ce, "Don na riƙa jin muryar yayana, shi yasa na ijiye a gun." A wannan lokacin gyara kwanciyarsa yayi gaba ɗaya. Lamarin Basma ya daina bashi mamaki. Tana da saurin hassala mutum, tana da saurin sauko da mutum in yayi fushi. Yarinya kamar mai aljanu. A nushe ya ce, "To yayan naki ya ce bai so, ki zo ki ɗauki kayanki." Cike da shagwaɓa ta ce, "Uhum, ni ban yarda ba, ina son jin muryar yayana ne, ba zan amsa ba." Murmushi ne ya suɓuce masa ya ce, "Shi kuma yayan naki baya buƙatar jin muryarki, don haka ba zai yi amfani da wayanki ba. Ni sai da safe, barci nake ji." Sai ya gimtse kiran, sai ya rungume wayar a ƙirjinsa. Haka nan ya tsinci kanshi cikin nishaɗi. Basma sam bata ji daɗin gimtse kiran da yayi ba. Haka nan ta tsinci kanta da ƙara son jin muryarsa. Sake kira ta yi. Vibrating ɗin wayar ce ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya shiga. Sai ya ɗaga kiran. Cikin kasalan murya ya ce, "Basma, ki bar ni na yi bacci mana." Sai ta ji wani yar tsigan jikinta ya tashi. Gaba ɗaya sai ta ji wani irin natsuwa ya shige ta. Ta ce cikin irin yanayin muryar da ya yi magana, ta ce, "Eh, ba zan bari ba sai mun yi hira." Cikin tsokana ya ce, "Ke wai mayya ce?" Ta ce cikin tsiwa, "Eh, mayya ce, amma a gunka kai kaɗai." Dariya ya yi sosai ya ce, "To nama na ɗaci gare shi yarinya, dan ya fi ƙarfinki." Ita ma dariya ta yi ta ce, "Naman ka dai zaƙi zai yi, kan ma a ce hancinka zai ɗauki romo sosai." Dariya duk suka kwashe da shi a tare. Kanan cikin dariya ya ce, "Ƙwalelenki yarinya." Ita ma cikin yanayin farin cikin ta ce, "Ba wani ƙwalele yaya Aryan." Nan dai suka yi ta hira cikin nishaɗi, nishaɗi da faɗa-faɗa. Sai misalin 12n dare suka yi sallama. Sun rabu cike da kewar juna da rashin jin daɗin rabuwansu. Aryan da ƙyar bacci ya ɗauke shi, yana ta tunani barkatai akan Basma. Ita ma ta ɓangarenta da tunaninsa ta kwanta. Cike farin cikin duk suka kwanta. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma, Yaya Aryan ya yi wanka, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin kayan da Basma ta siya masa ya sanya. Ya yi kyau sosai da yake ƙananan kaya ne. Sai ya ɗauki hulan sanyi ya sanya a kansa, Saboda gashin kansa. Ya fito ya ce wa Umma sai ya dawo. Dija ta ce, "Yaya Aryan, kayan nan ya maka kyau, amma me yasa ka sanya hulan nan? Ai da ka cire zaka fi kyau." Murmushi yayi ya ce, "Dija, ban yi aski ba ne. Kin ga sumana ya taru, shi yasa na sanya." Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne. To to, sai ka dawo." Kanan ya sa kai ya fita. Tafiya yake bai san ina za shi ba. Ya miƙe hanya samɓal sai da ya kai ƙarshen layinsu. Kanan ya karya kwana. Tafe yake yana tunanin Basma da irin hiran da suka yi jiya. Bai ankara ba wata mota ta taho a guje, gadan-gadan ta yo kansa. Ai ba shiri yayi tsalle ya koma jikin bangon wani gini, saura ƙiris ya faɗa kwata. Ya razana sosai. Basma da ke cikin motar me za ta yi in ba dariya ba? Da yake motar mai baƙin gilas ne, Aryan ya kafa wa motar ido yana jiran wanda yake ciki ya fito. Sai da ta gama cin dariya sosai kanan ta buɗe ta fito. Ido huɗu suka yi sai ta kwashe da dariya. Iya ƙuluwa yayi sai ya tamke fuska. Cikin fushi ya ce, "Dama ke ce kike son buge ni da gangan ko? Anya Basma baki da matsala a ƙwaƙwalwarki kuwa?" Yana faɗin hakan sai ta tsaya da dariyanta ta ce cikin tsiwa, "Haba yaya Aryan, ya zaka kamanta ni da hauka? Ni fa da wasa na yi maka. Tun daga nesa na hango ka na ce bari na ɗan tsokane ka. Ashe yaya Aryan haka kake da tsoro?" Sai ta ƙara kwashewa da dariya. A yanzu shi ma dariyan yayi domin Basma ta kai maƙura wurin shaƙiyanci. "Yaya Aryan, dama fa wurinka zani, ka raka ni wani wuri." Kallonta yayi tare da tsare gira ya ce, "Ni sa'anki ne? Ki je ki samu Dija tana gida, ita sai ta raka ki. Amma ba dai ni ba." Ai nan da nan Basma ta yi fuskan tausayi ta ce, "Yaya Aryan, ni kai nake so ka raka ni." Yayi murmushi ya ce, "To ba za ni ba." Ɓata rai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba yaya Aryan, ka yi haƙuri mu je, ba za mu daɗe ba." Ganin za ta fara masa kuka ya ce, "To mu je." Nan suka shiga mota suka fara tafiya. Ta sanya waƙar Larabawa yana yi a hankali. Ta juya ta ce, "Yaya Aryan, ka yi kyau, amma abu ɗaya ya ɓata wankanka." Murmushi ya yi bai tanka mata ba. Ai bai aune ba sai ya ji ta janye hulan kansa ta ɓoye a bayan gefenta. Da sauri ya juyo ya ce, "Wai ina wasa da ke ne?" Tuni Basma ta shagalta da kallon sumansa. Saura kaɗan ta buga motan da ke gabansu. Da sauri ta gyara tuƙin ta maida hankali kan hanya. Yaya Aryan ya kwashe da dariya ya ce, "Yarinya ta ga suma ba irin nata ba ta rikice." Dariya kawai ta yi bata ce komai ba har suka isa wurin shaƙatawa. Fakin suka yi duk suka fito. Suka jera ba tare da sun ce ma juna komai ba. Shi dai binta kawai yake yi. Sun isa wani wurin da aka zagaye shi da furanni masu ƙamshi. Wurin sanyi ga iska mai daɗi. Kujeru ne a cike da tebul a tsakiya, duk suka zauna. Wata ne ta zo da sauri ta tambaye su abin da za a kawo musu. Basma ta ce ice cream da shawarma da kuma drinks. Ta kalli Yaya Aryan ta ce, "Yaya, me za a kawo maka?" Ya ce, "Duk abin da za ki ci shi zan ci." Murmushi ta yi ta gaya ma wata ya tafi kawo musu. Suna fuskanto juna Yaya Aryan ya ce, "Dama nan wurin za ki kawo ni?" Dariya ta yi ta ce, "Eh, saboda in ɗan saka ka waye, dan na ga kamar baka waye ba." Hararanta yayi ya ce, "Ke ce dai baki waye ba, da kike sanya ƙananan kaya ki fito ko a jikinki, wai irin kin haɗu." Da sauri ta kalli jikinta ta ce, "Yaya, kana nufin ban yi kyau ba ne?" "Eh, baki kyau ba, saboda shigan bata dace da ke ba." Ta ce, "Yaya Aryan, na sanya ne saboda na ga a mota nake." Riga da wando ta sanya sun kama ta, sai dai rigan ya sauko har gwiwanta, amma duk shape ɗin jikinta ya fito. Sai ta yi rolling da gyale a kanta ta rufe gashinta. Ya ce, "Eh, ai ba shiga ba ne na musulunci mace ta yi ta fita." Jikinta ne ya yi sanyi ta ce, "To insha Allah ba zan sake shiga irin haka ba na fito da ita, amma zan riƙa sanyawa a gida." Murmushi yayi ya ce, "Da dai ya fi miki." Ta ce, "Yaya Aryan, sumanka ta yi maka kyau, me yasa kake rufewa?" Ya kalle ta suka haɗa ido, sai da suka kalli juna na tsayin minti 3. Kanan ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Basma." Sai duk jikinta ya mutu ta sunkuyar da kai ƙasa. Sai ta ji ta ci gaba da magana, "Bana son barin suman, kuma yawan askewa yana ƙara yawansa. Shi yasa nake yawo da hula, saboda in mutane suka gani suna yawan min magana a kai." Murmushi ta yi ta ce, "Yaya Aryan, don Allah kar ka aske, zan siyo maka mayuka na maza da zaka riƙa gyarawa. Wallahi sheƙi zai riƙa yi. Baka ga yadda mazan Indiya suke yi ba ne?"
Murmushi yayi ya ce, "Ni Basma bana son sumar dan a takure nake." Maraice fuska tayi tace, "To ko zaka aske, kar ka aske duka. Ni ina son ganin ka da shi." Hararanta yayi. Kan yayi magana an kawo musu shawarma. Sai wayar Basma ce ta ɗauki ƙara. Da sauri ta ɗauka ta kara a kunne. Tace, "My Shreem." Sai ta shagwaɓa fuska ta fara shagwaɓa. "Bayan ka san ina missing ɗinka."